Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Gashi za mu muku bayani akan haƙoƙin yara akan iyaye, ko haƙoƙin iyaye akan yara. Huququl auladu alal walidaini, ko huququl walidaini alal aulad. Kenan za mu fara muku bayani akan haƙoƙin yara akan iyaye. Kenan yaro tun kafin a yi aure a zaɓa mashi mace ta gari, a je a yi aure cikin usurakin da suke addini da kyau, suna da tarbiyya. Ko shi ma mijin ya zamanto za a zaɓa ma ɗiyansu miji mai kyau wanda yake da halaye mai kyau kuma yana addini. Kenan daga nan aka haɗu za a haifi yara masu kyau. Kenan wannan haƙƙin yaro ne tun kafin a yi aure. Kuma aka yi aure, bayan an ɗauki ciki, gaskiya a yi tattali da uwan don yaro ya samu nishaɗi mai kyau da ya zama hankalin shi ya zo da kyau. Kuma uwan ita ma kar ta yi abubuwa wanda zai cuci yaron tun da ta ɗauki cikin har kafin haihuwa. Kuma an ta haihu, ta kula da yaron da kyau, ta ba da nono da kyau, kar ta fidda shi a shayarwa, ta bari har ya samu ƙarfi tukun nan. Tunda Ƙur'ani yana cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kenan wata 30 ne da ɗaukar ciki da shayarwa. Kenan wajen shekara 2 ana shayarwa yaro. Kuma namijin ya je ya nemi gaskiya abubuwa wanda za su ƙara ƙarfi na abinci masu kyau, masu vitamin, a kawo ma matan nan ta sha ko ta ci don ta samu ta fidda madara mai kyau don ta shayarwa da yaro. Kenan ana yin haka haka. Kenan yaro sai a fara koya mishi zama, a fara koya mishi tafiya, a fara koya mishi magana. Kenan kuma za a yi magana, kar a yi zage-zage, kar a yi maganganu wanda bai da kyau gaban yara. A yi musu tarbiyya mai kyau, a musu nasiha har ya kai shekara 7 a fara koya musu sallah. Kenan bayan haka in ya kai shekara 10 yaro in ya ƙi sallah, a fara bugun shi kaɗan-kaɗan don ya koyi tarbiyyar Islamiyya. Kuma za a sa in yara makaranta, gaskiya ya kamata a zaɓi yara a sa su makarantu na musulunci ko da na boko ma a gama babu komi. Amma sai ka gani yanzu mutane da yawa bayan girmansu suna nadama, suna regretter, sai su ce ba su koyi addinin musulunci ba, ba su san ba abin da suke karanta, ba su iya su karanta Ƙur'ani. Kenan kaga a nan ya kamata a koyar da yara tarbiyya mai kyau. Wannan duka haƙƙinsu ne har su girma kafin ya fara ɗaukar nauyin kanshi. Kuma in ya yiwu a zaɓa mashi mace mai kyau wanda take da tarbiyya da musulunci. Kuma kar a bar yaro ya shiga gari ya yi abokai wanda halayensu ba na kirki ba ne, sai shaye-shaye ko wasanni. Kuma yaro a sa shi ya so makarantar shi da kyau na Islamiyya da na boko duka, don ya san zaman shi na duniya. Kuma a koya ma yara sana'a kaɗan-kaɗan don su dogara ma kansu in suka fara girma. Kenan Annabi Muhammadu yana cewa don koya wajen karatun nan gaskiya a koya mishi gaskiya larabcin nan, tunda da shi ne ake karanta Ƙur'ani da hadisai. Tunda Annabi yana cewa ni ina son harshen larabci don menene? Don ni balarabe ne, kuma Ƙur'ani an sabko shi da larabci, kuma maganan aljanna a larabci ake yi. Kenan kaga daga nan in mutum ya koyi karatun larabcin nan, komai zai bashi, baya bashi wahala sanin addinin shi. Kenan kar ku bar yaranku su girma haka ba su iya karatun addinin musulunci ba. Wannan duka cikin haƙƙinsu ne kafin su girma su ma kansu. Kenan bisa iyaye wannan abin yake. Wassalam.